بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi alkawari a wancan darasinmu da ya gabata, mun yi alkawari cewa lura da muka yi cewa yanzu mun fuskanto wata mai alfarma, wata Ramadana, sai muka ga a wannan gidan talabijin na Faida, insha Allahu, shirye-shiryenmu za mu gabatar da su ne akan abin da ya shafi azumin watan Ramadana. Ga waɗanda suka saurare mu a shiri da ya gabata, za su ga mun yi bayani ne akan ainihin menene azumi, azumi a harshen Larabci da kuma azumi a shari'a. Kuma mun yi bayani game da falaloli da ake samu a azumi. Abin da ya sa na ce a azumi, ba azumin Ramadana kaɗai ba, duk azumi ana samun falaloli masu ɗimbin yawa. To kuma mun yi bayani game da fa'idoji. Muka ce akwai fa'ida wacce ta shafi shi ɗan adam kansa a ruhinsa, akwai kuma fa'ida wanda ta shafi society, wato zamantakewan jama'a na su masu azumi ɗin. Akwai kuma fa'ida wanda ake ta samu a cikin azumi, fa'ida ta samun lafiya. Alhamdulillah. Akwai fa'ida da ake samu na ƙarin lafiya. To dukkansu mun yi bayani ɗaya bayan ɗaya a wancan darasi da ya gabata. Yanzu insha Allahu za mu kalli azumi ne a dunkule gaba ɗaya. Za mu ga a cikin azumi akwai azumi da yake na dole, azumi kenan wanda yake na wajibi, da kuma akwai makaruhi. Azumi ne amma yinsa shari'a ba ta so a yi. Ya kamata mu san su, mu san meye na dole ɗin, mu san meye kuma azumi makaruhi. Kai ba ma makaruhi ba, akwai lokacin da azumin ma ya haramta. Allah ne yake so a yi azumi, amma akwai lokacin da yin azumin aka ce makaruhi ne. Bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda uku, da wajibi, da makaruhi, da haramun. Abin da ake kiransa wajibi shine ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Abin da aka ce a yi shi a wajibi, to shine abin da in baka yi ba akwai azaba. Akwai kuma idan kuma baka yi ba, idan kai akwai, in baka yi ba akwai azaba, idan kuma baka yi ba wato baka da lada. Saboda haka wannan shine wajibi, ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, wanda in yayi yana da lada, in bai yi ba yana da azaba. Wannan shine wajibi. Makaruhi kuma ma yusabu tarikuhu wa la yu'aqabu fa'iluhu, wanda an ce makaruhi ne amma in ka yi ba za a ce ga zunubinka ba, amma da za ka bari akwai lada. Amma haramun shine ma yusabu tarikuhu wa yu'aqabu fa'iluhu, shine abin da aka ce haramun aikata shi, to shine abin da in baka aikatan ba kana ma da lada, in kuma ka aikata kana da zunubi, za a azabtar da kai. To saboda haka azumi mataki-mataki ne. Akwai azumi na wajibi, akwai azumi na makaruhi, akwai azumi na haramun ma. To waɗannan su ne za mu yi nazari a kansu ɗaya bayan ɗaya. Wa ma yustahabbu, kai akwai mustahabi Abinda ake kiransa mustahabi shine abinda yinsa yana da lada, barinsa babu zunubi, shi ake kiransa mustahabi. To saboda haka yustahabbu siyamul ayyamit taliya. To sai ya ɗauko za mu yi magana akan abubuwan da yake mustahabi ɗin. Daga ciki an so yin azumin waɗannan kwanuka masu zuwa. Na farko, yawmu Arafa ligairil hajji, yin azumi a ranar Arfa ga wanda ke zaune a gida bai tafi aikin haji ba, to an so yin azumin wannan rana. Wannan yin azuminsa mustahabi ne. Wa huwa tasi'u Zulhijja. In baka san ranar Arfa ba, wato shine ranar 9 ga Zulhijja, wanda ana gobe Idi kenan a ƙasar ku a inda kake. To ga wanda ya tafi aikin haji, to a ranar 9 ga Zulhijja ɗin nan, a wannan rana ne ake tsayuwan Arfa. To mu da ko waɗanda suke zaune a gida ba su sami tafiya aikin haji ba, to ana so su taya waɗanda suke can ibada. Su can ba su azumi a filin, amma suna ayyuka na abubuwan da suka shafi tsantsan bautawa Allah a wannan fili. To waɗanda suke zaune a gida ba su sami zuwa ba kuma, to aka so su yi azumin wannan rana ɗin. Saboda haka azumin wannan rana na ranar Arfa mustahabi ne. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam: sawm yawmi Arfa yukaffiru zunuba sanatain. Azumin ranar Arfa kadai yakan kankare wa mutum zunubin shekara 2. Madiyaini, madiya wa mustaqbala, shekarar da ta wuce da wanda bata zo ba ma za ka fuskance ta, to duk waɗannan zunuban za a kankare su. To kar mutum ya ji an ce za a kankare zunubansa na shekara mai zuwa ma, to ya yi ta keta haddodin Allah. A'a, to zai shiga matsala, don akwai ganganci a ciki. In ya ganganci, to wannan kam ba za a yafe ba. Wannan kenan. Wa saumi Ashura yukaffiru sanatan madiya. Azumin ranar 10 kuma yakan kankare sana madiya, shekara ɗaya wanda ta gabata. To saboda haka azumin ranar Arfa da azumin Ashura, duk waɗannan musahabbai ne yin su. Na biyu, yawmu Ashura wa yawmu Tasu'a, yin azumin ranar Ashura da ranar Tasu'a. Wahumal ashir wa tasi, shine azumin ranar 10 da ranar 9 min shaharil Muharram, na watan Almuharram. A watan Almuharram, watan ɗaya, to 10 da 9 ga waɗannan, ga 10 da 9 ga wannan watan musahabi ne a yi azumin waɗannan ranaku guda biyu. Saboda me? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa sawmu yawmi Ashura yukaffiru sanatan madiya kama sama sallallahu alaihi wasallam yawmu Ashura. Kamar yadda dai mun kawo hadisin cewa azumin ranar Ashura kan kankare zunubin shekara guda, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya azumci wannan ranar Ashura ɗin nan. Wa amara bi siyamihi, kuma ya umarci sahabbansa cewa a yi azumin ranar Ashura. Yan uwa, a lura, na ce ranar Ashura shine ranar 10 ga Almuharram, ranar Tasu'a ranar 9 ga Almuharram. To manzon Allah ya yi azumin ranar 10 ɗin, kuma ya umarci sahabbansa su yi azumin ranar 10. Wa qala, ya ce, idza kana al-amul muqbil, da ya azumin ranar 10 sai ya alwashi, ya ce, to insha Allah in na samu isa shekara mai zuwa, insha Allah, sumna al tasi, to ranar taran kuma sai mu yi azuminsa. Bai yi ba ranar 9, amma ya yi alwashi in Allah ya kai shi shekara ta 9 a baɗi, to zai azumci ranar 9 kamar yadda bane azumci ranar 10. To saboda haka dai, ala kulli halin, da azumin ranar Arfa da azumin ranar Ashura, Arfa shine 9 ga Zulhijja, yawa Ashura kuma da Tasu'a shine 10 da 9 ga Almuharram. To yin azumin su, azumin waɗannan ranakun mustahabi ne. Wannan shine Abu na biyu daga cikin azumi da aka mustahabi ne a yi su. Abu na uku, sittatu ayyamin min Shawwal, azumin kwana 6 ga watan Shawwal. Watan Shawwal shine watan ƙaramar sallah. An sha ruwa, to shikenan, daga shan ruwa to shikenan, washe gari ko washe gari ko bayan haka da kwana 3, ko dai a cikin watan ka sami azumi kwana 6 a watan Shawwal. To wannan shi ma azumin mustahabi ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana, duk wanda ya wa azumin watan Ramadana, wa atba'ahu sittan min Shawwalin, ya biyo bayan Ramadana da kwana 6 na Shawwal, ji Annabi, kana ka siyami dahar, to za a ɗauka kamar ya yi azumin zamaninsa gaba shekarar gaba ɗaya. Kuma in kullum yana haka, kamar gaba ɗaya rayuwarsa yana cikin azumi ne, haka yake. To saboda haka yin wannan azumin wannan ranan musahabi ne. Abu na gaba na huɗu, annisful awwal min shahri Sha'ban, rabin farko na watan Sha'abana, azumtan rabin farko na watan Sha'abana. Liqauli Aisha radiyallahu anha, ma ra'aytu Rasula sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shaharin qattu illa Ramadan. Ban taɓa ganin Annabi ya cika wani azumi wata guda cucur ba sai watan Ramadana. Tun rayuwata da shi, Ramadana ne kaɗai na taɓa gani yayi a ciki cif cif. Wa ma ra'aituhu fi shaharin qattu, ban taɓa ganinsa kuma a wani wata ba, aksara siyamahu minhu fi Sha'ban, wanda ya yawaita yin azuminsa fiye da Sha'ban. Bayan Ramadana, to watan da ya fi yawaita yin azumi a ciki to shine Sha'bana. Wannan daga cikin mustahabbai azumi da ake so a yi su, wato na huɗu kenan. Na huɗu daga cikin azumomin da ake so a yi, wannan ba na Ramadana ba kenan, ana so rayuwar mutum ya cika su da yawan azumi. Daga ciki akwai al'ashrul awakhir min shahar Zulhijja, goman farko na watan Zulhijja. Zulhijja shine watan aikin haji kenan ko? To watan aikin haji, wannan Zulhijja din shine wata na 12. Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqida, Zulhijja. To Zulhijja shine wata na 12 daga cikin zirin watanni na musulunci. To a watan Zulhijja ɗin nan, in ya kama kana gida baka taɓa aikin haji ba, to goman farko na watan Zulhijja ɗin nan mustahabi ne, ana son mutum ya azumci waɗannan kwanaki ɗin. Shi ma saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma min ayyami, babu waɗansu kwanuka na Allah, al'amalu salihu fiha, wanda aikata ayyuka na managarta a cikinsu, ahabbu ilallahi, suka Allah ya fi so a yi aikin managarci a cikin kwanakin, azza wa jalla, min hazihil ayyam, fiye da waɗannan kwanaki na goman farko na Zulhijja. Babu waɗansu kwanuka wanda Allah ya fi so a yi aikin ibada a ciki to kamar waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Allah yana so a yi ibada da yawa a cikinsu. To saboda haka yin azumi a cikinsu shi ma mustahabi ne. Yani al'ashrul uwal min Zulhijjati, yana nufin goman farko na watan Zulhijja. Qalu ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah, har da yaƙi saboda Allah da mutum zai je, darajansu bai kai yin ibada a cikin waɗannan kwanaki ba? Qala walal jihadu fi sabilillah, ya ce hatta yaƙi saboda Allah din, falalar da za a samu a cikin waɗannan kwanakin bai kai wannan yaƙin, bai kai falalar da za a samu cikin waɗannan kwanaki ba. Illa rajulun kharaja bi nafsihi, sai dai in ma yaƙin ne mutumin da ya fita shi da kansa, wa malihi, ya ɗebi dukiyarsa, thumma lam yarji min zalika bi shay'in, sannan ya tafi yaƙin kuma ya sarrafa dukiyan a cikin aikin Allah, bai dawo da sisin kwabo ba. To sai shine kawai falalar da zai samu za ta kai ga ta wanda ya yi azumin ko kuma ya raya kwana 10 na farkon Zulhijja. Wannan daga cikin azumi mustahabbai na biyar kenan.
Har yanzu azumi mustahabbai akwai shaharul Muharram, wato watan Almuharram. Manzan Allah akwai hadisin da ya ce a shaharul hurum, wato watan ne masu alfarma, yin azumi a cikinsu. Wannan ne ya jawo Rajab ma watan mai alfarma ne. To saboda haka malamai suka yi idrajin wannan hadisin, tun da sun ana magana a cikin watanni mai alfarma, to Rajab yana ciki. Saboda haka malamai da yawa sun yi bayani akan, ba kowane malami ne ya kawo kowanne, kowanne yakan kawo gwargwadon abin da ya fahimta ne. Shi wannan malami da muke bayani, a cikin zirin mustahabban da ya kawo bai kawo duka ba, don haka bai kawo magana Rajab a ciki ba. Amma ba wai Rajab din babu ba ne, shi ma na daga cikin watanni masu alfarma. Don haka yin azumi cikin watanni masu alfarma akwai falala mai ɗimbin yawa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inda masu ila, yayin da aka masa tambaya aka ce: "Ayyu siyami afdal ba'da Ramadan?" Bayan Ramadana wani azumi ne ya fi daraja? Kala, ya ce: "Shaharullahi alladhi tad'unahu al-Muharram", watan Allah nan wanda kuke kiransa al-Muharram. Al-Muharram wato wata na nawa kenan? Wata na farko, wata na ɗaya. Daga cikin azumi waɗanda suke mustahabbai, yadda malam ya kawo, kowanne yakan kawo irin fahimtarsa ne, za ka ji watakila za su bambanta da wanda wani malamin ya kawo a littafinsa. Akwai al'ayyamul bid, fararen kwanaki min kulli shaharin, shine al'ayyamul bid, sun hada da ranar 14, 15, 16 na kowane wata, yin azumtansu. Wahiyar thalis ashar, 13 kai, warrabi ashar, da 14, wal khamis ashar, da 15, liqaulihi, liqauli Abi Zarrin radiyallahu anhu, don akwai wani hadisi na Abu Zarrin, Allah ya da shi, yana cewa: Umar amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahri salasa ayyamin bid. Manzo Allah ya umurce mu a duk wata mu yi azumi fararen kwanaki, mu azumce su. Talasa asharata, ya ce 13 ga wata, wa arba asharata, 14 ga wata, wa hamsa asharata, da kuma 15 ga wata. Wa ƙala hiya ka saumi dari, su ma in mutum ya azumce su kamar ya yi azumi na tutur na kullu, kamar ya azumci zamaninsa gaba ɗaya. Abu na biyar, abu na takwas da na tara, yawmul isnaini, azumin ranar Litinin, shi ma musahabi ne. Mutane da yawa suna yawan yi, Annabi ma yana yi. Har ma an tambaye shi dalilin azumin ranar Litinin, ya ce ai rana aka haife shi, yana tuna ranar da aka haife shi. Saboda haka ya zamo yin azumin wannan ranar Litinin musahabi ne. Wa yawmil khamis, da kuma yin azumin ranar Alhamis, lima ruwaya annahu sallallahu alaihi wasallam kana akthara ma yasumul isnain wal khamis, da yawa yakan yi azumin ranar Litini da ranar Alhamis. Saboda haka yin azumin waɗannan rana na ranar Litini da ranar Alhamis koyi ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka tafi, musamman mutum ya tafi haramai ne a Makka da Madina, a haramin ranar Litini zai ga wajen magariba, zai ga duk an yi da'ira, an yi sahu-sahu, an yi shimfiɗa, an shimfiɗa wato abun buɗe baki, wanda ya nuna kenan cewa ana yawan raya waɗannan ranaku, ranar Litini da ranar Alhamis. Yin azumin ranar Litini da ranar Alhamis koyi ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fasu ila an zalika, an tambayi Annabi me yasa ne yake ba da umarni ko yake azumtan waɗannan ranaku na Litini da Alhamis. Kala, ya ce: "Innal a'mala tu'radu kulla isnaini wa khamisin." Akwai wani hadisin kuma, ba wancan amsan ya bayar ba, amma a nan ya kawo ɗaya amsan ne. Duk ranar Litini akan ɗaukaka aikin bayi, a yi sama da su zuwa ga fadan Allah. Wa khamisin, da kuma rana Alhamis, shi ma akan ɗaukaka aikin bayi. Fa yakfirullahu li kulli muslimin, idan aka ɗaukaka bayan ayyukan bayi ɗin, to akan gafarta wa kowane musulmi, aw li kulli mu'minin, ko ga kowane mumini, illa mujahir, sai dai Illal mujahirin, sai masu bayyana sabo a fili, marasa kunya, wanda ba sa kunyan sabon Allah. Fa yaqulu akhirhuma, su kan waɗannan mujahirin masu bayyana sabo a fili, to su kam akan ce jinkirta tukun, a ƙyale su. To ala kulli halin, ana so tun da ranar da ake ɗaukaka ayyukan bayi ne a waɗannan ranakun, to ana so mutum ya zamo ya haɗa da falalan azumi a wannan ranar, lokacin kowane lokaci, kowane sati, ya zama za a ɗaukaka bayi, ranar da ake ɗaukaka ayyuka, ya zama akwai azumi a ciki. Abu na 10, siyamu yaumin wa iftaru yaumin. Akwai kuma tsari na azumi wanda Manzon Allah ya koyar. In kana so ka yi azumi ko yaushe, to ba man sama dahara fa ma sama, wanda ya azumin tutur kullum jiddidin, to Manzon Allah ya ce wannan ba za a ɗauka ma ya yi azumi ba, bai yi azumi ba, bai sha ruwa ba. Amma Manzon Allah ya sai ya gaya wani sahabi mai son ya irin wannan, ya ce sum yaumin, saumu yaumin wa iftaru yaumin, ka yi azumin yau, gobe ka sha ruwa, yau gobe ka sha ruwa. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu siyami ilallahi siyamu Daud. Duk azumin da Allah ya fi so irin shine irin tsarin azumin Annabi Daud. Wa ahabbu salati ilallah salatu Daud. Mafi soyuwan sallah a wajen Allah, irin sallah ta nafilfili da Allah ya fi so, irin sallar Annabi Daud. Kana yanamu nisfal layl. Annabi Daud in zai salloli, to yakan yi sallah a rabin dare sai ya tashi. In dare ya raba sai ya tashi. Kana yanamu nisfal layl wa yaqumu sulusau. Sulusin dare kuma sai ya tashi. In ya kasa dare kashe uku, ya ɗauki kashi ɗaya ya haɗa da na farkon nan, to sulusin, to sai ya tashi. Wa yanamu sudusau, ɗaya cikin shida kwata-kwata shine yake yin bacci a ciki. Wa kana yasumu yauman, kuma wajen azumi sai ya azumi yau, wa yuftiru yauman, gobe kuma ya sha ruwa, haka yake yi. To saboda haka Manzon Allah bai ba da garantin azumin tutur kullum ba, duk da yake akwai waɗansu bayan Allah da suna yi saboda sun dogara kuma da wasu hadisai da wani fahimtansu. Amma dai abin da malamai suka rawaito, wani azumin da shi ya fi. Abu na 11 daga cikin mustahabbai, asiyamu lil azab, yin siya azumi ga wanda gwagware sun yi shekaru kuma ba su samu aure ba, to yawaita azumi a gare su mustahabi ne, shine azab. Allazi lam yaqdir ala zawaj, wanda bai da ikon yin aure, to yin azumi gare shi mustahabi ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Liqaulihi man istata alba'ata ko man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu dama, ya sami iko daga cikin ku, ya ku jama'an samari, to ku yi aure, in ji Annabi. Fa innahu aghaddu lil basar, don shi azumi na rage sha'awa, shi ya fi sanya ido ya rintse ga barin matar da mutum ba tasa ba. Wa ahsana lil farj, shi ya fi kiyaye al'auran mutum ga fadawa wajen haram, yin azumi. Wa man lam yastati, wanda bai da ikon yin azumi, ai, wanda bai da ikon yin aure, bai sami kuɗi ya yi aure ba. Wa man lam yastati fa alaihi bisawm, to ya wajaba a kansa ya azumi. Fa innahu lahu wuja'un, domin azumin kariya ne, garkuwa ne gare shi, zai rage masa sha'awa, zai karya masa sha'awa. To saboda haka yin azumi ga irin waɗannan mutane mustahabi ne na manzan, in ji malamai. To waɗannan su ne azumomi waɗanda suke mustahabbai wanda ake so a yi. To abu na gaba shine azumin da makaruhi ne ma yinsa. Bari mu duba mu gani, makaruhi ne yin azumi. Gashi ana so a yi azumi, ko akwai inda yake mustahabi a yi azumi, to amma akwai inda yake yin azumin ma makaruhi ne. Na farko, siyamu yaumi Arafa liman waqafa biha, yin azumin Arafa ga wanda ya sami zaman zuwa Arfa din, yana kan Arfan ko yana cikin jama'a Arfa, kuma ya ce shi zai yi azumi, to yin azumi ga wannan mutumin makaruhi ne. Linahyi sallallahu alaihi wasallam min saumi yaumi Arafa liman bi Arafa. Manzo Allah ya hani ga yin azumin ranar Arfa ga wanda yake filin Arfa din. To saboda haka yin wannan azumin makaruhi ne, ɗaya kenan.
Na biyu, siyamu yawmi aljumu'a munfaridan. Kullum mutum ya ware ranar Juma'a kawai shine ranar azuminsa. Manzo Allah ya ce irin wannan makaruhi ne. Liqaulihi inna yawmal jumu'ati idukum. Ranar Juma'a ai ranar idi ne, ranar farin ciki. Idi ko baya cika sai da ɗan cin abinci. To kullum sai kamar to manzon Allah ya ce makaruhi ne azumin wannan rana saboda ranar idi ne. Fala yasumuhu illa an tasumu qablahu aw ba'dahu. Kada ku azumci ranar Juma'a kaɗai, sai ga mutumin da in zai yi to yayi misali Alhamis yayi, Juma'a yayi, ko kuma in yayi Juma'a yayi Asabar. Kare ya Juma'a kaɗai ya ware, wanda ranar idi ne kuma ya mai da shi ranar wato rashin cin abinci, to makaruhi ne yin haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, siyamu yawmi sabti munfaridan. Yin azumin ranar Asabar, mutum ya niyyarsa Asabar kaɗai. Saboda me? Manzon Allah ya ce la tasumu yawmas sabti illa fi man mafturida alaikum. Kada ku ware ranar Asabar kawai ya zama ranar azumin ku, sai dai wanda aka wajabta a kanku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam yajid ahadukum illa laha'a inabin aw udi shajaratin falyamdaghu. In ɗayanku bai samu ma abin da zai ci ba, sai bai wuce reshen inabi ko na dabino ko, to ya ƙoƙari ya tsinka dai ya ci. Don ma'ana manzon Allah kenan yana hana yin azumin wannan rana ɗin. Abu na gaba insha Allah shine yawmi akhir Sha'bana, rana ta ƙarshe ta Sha'bana kaɗai ya zama shine mutum zai azumce shi. Saboda me? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, idan tasafa Sha'banu fala tasumu. In dai Sha'bana ya raba, to ku dakatar da azumi. Shi yasa a wancan azumin mustahabi rabin farko na Sha'aban, to in ya raba, to ga hadisi yana ce a dakatar da azumin. Dalili abin da ake gudu saboda kar a gauraya, tunda Ramadana za a shiga, to a ɗan bari mana a huta, don a bari a huta saboda a shiryawa shiga Ramadana. To saboda haka waɗannan dai su ne insha Allahu azumzuma ko kuma azumomi waɗanda suke na mustahabi da kuma azumomi waɗanda aka karhanta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka 'yan uwa musulmi, kamar yadda muka faɗa, wannan program da muka ɗauko mun yi shimfiɗa ne kafin mu shiga ainihin azumin watan Ramadana ɗin. Mu yi bayani insha Allah gaba-gaba yadda in Allah ya so za mu taimaka wa 'yan uwanmu musulmi wajen fahimtar wasu abubuwa da lungogi da suke cikin azumi ɗin, da inda akan samu saɓani, da inda kuma saɓanin ba ga sunan dai da sauransu, wajen larura da akan samu, inda larura za ta hana mutum azumi, ko tafiya, ko rashin lafiya, ko shayarwa, ko kuma ciki da sauransu. Mutane sukan yawan tambayoyi akan abin da suka shafi waɗannan nau'o'i na azumi. Saboda haka 'yan uwa musulmi, ya kamata mu yi tattali mu saboda shirin shiga wannan wata mai albarka da muke shirin shiga insha Allahu, tare da muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu yawaita addu'a idan wannan wata na Ramadana ya zo, wataƙila Allah ya ji tausayin mu, abin da ya fuskanto al'ummar duniya na waɗannan cututtuka, musamman na corona ɗin nan da kuma cututtuka da suke halakar da mutane. To muna roƙon Allah albarkacin wannan wata na Ramadana mai shigowa, Allah ya yi mana mu yi amfani da wata ɗin mu yi ta addu'o'i. Akwai shehunanmu sun ba da addu'o'i daga zawiyoyinsu daban-daban, wanda dama irin annoba irin wannan in ta taso za a yi amfani da su. Allah ya ji tausayin mu, watakila ya kawar da wato abubuwan da suka fuskance mu. Zawiya Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi ya yi bayani musamman, an rarraba kullum yadda aka saba addu'o'in da ake yi daban-daban saboda Allah ya yaye annoba a ƙasashen duniya, musamman kuma wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman jihohinmu na arewa da kuma dukkan jihohi inda musulmai suke. Allah Ubangiji shi yaye wannan annoba albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq Wal khatimi lima sabaq nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.